Kamar da kuke gani, muna tare da ɗaya daga cikin iyayen wayannan amare wanda Honorable Kabiru Ahmadu Mai Palace ya tallafa mawa a wannan mahaifa tashi. Da farko muna son mu san sunanki.
Asma Al-Mustapha.
To Malama Asma'u Al-Mustapha, ke uwa ce kuma kina ɗaya daga cikin iyayen da suka ɗayan suka amfana da wannan tallafin kayan ɗaki wanda ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Gusau da Tsafe, wato Honorable Kabiru Aminu Palace. Wani farin ciki da kuma godiya zaki nuna mana bisa ga wannan dama da Allah ya baku? Akwai inda suna can suna ta nema amma ba su samu ba. To gashi ke Allah ya sa ɗiyarki tana ɗaya daga cikin wayanda za ta amarce tare da mijinta a nan da 'yan kwanaki. Wani farin ciki zaki nuna mana?
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala ga wanga bawan Allah da Allah ya kawo mana cikin wanga yanki na garin Gusau, cikin wanga anguwa mai albarka. Muna gode ma Allah subhanahu wataala. Mu hannu han marayu ne, ba han ma ƙaramin karhi ba. Wanga ɗaukaka da Allah ya bashi ikon taimakawa mai ƙaramin karhi da maraya. Ni marayu ne Allah ya bashi ikon taimakawa. Allah shi taimake shi, Allah shi tsaya mashi, Allah kuma shi tsare shi da dukkan sharrin mai sharri. Ina amfani da wagga dama, dukkan tafanin waɗanda sun ka taru nan ne wajen wanga alhairi, ya Allah ka saka musu da alhairi. Shi kuma Allah shi ƙara tsare shi ga sharrin duk mai sharri, duk matsayin da ya nema ga Allah, Allah shi bashi, Allah shi bashi shi, Allah kuma ya taimake shi. Mun gode, mun gode. Matsayin mu na uwayen ɗiya, ko masu uwaye da rai, yau iyakar shi kenan. Babu abin da uwaye ka tunani mi za su kai ma ɗiya. To yau ga mu da marayu ɗakunan su, insha Allah ko wani mai uba bai samu ba.
To mun gode.
Allah saka da alheri, kuma Allah sa a gama lafiya.
Amin.